بسم الله الرحمن الرحيم.
Uwa, ka danna mana subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙaraurawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun videos a wannan.
To amma still ɗan adam yana da buƙatar ƙila ya samu wata ƙarin addu'a sama ga wannan ko? To kada ka je nesa wajen lalaben wasu addu'o'i masu wata wahala da sauransu. Akwai addu'o'i waɗanda suke masu sauƙi suna nan kusa gare ka, amma kana can kana hangen nesa. Yana zaune bisa jikka kuɗi, bai san kuɗi ba ne, jikka ce ta dala, amma yana ta yana hangen aljifan mutane da suke tafiya nesa, aljifan da bai san menene ciki ba. An fahimci wannan? So kamar haka ne, mutane suna hangen wata addu'a mai nisa wadda za a ce a karanta adadi 70,000, dubu nawa da sauransu. Wannan addu'ar ita ce annabi ya karantar mutum ya karanta lokacin Lailatul Qadr ne. In zai ƙara bancin sallah da karatu Alƙur'ani, akwai addu'o'i waɗanda suke cikin Alƙur'ani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan addu'a ce wadda ta game falalar duniya da lahira gabaki ɗaya. Duka falalar da ke ga duniya da lahira, duk wata baiwa ta duniya da ta lahira ta game ta. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ita ma wannan addu'ar duka mun san ta ko? Ga addu'o'i nan daban-daban. Ga addu'a wadda annabi ya ce akwai suna Allah mai girma ciki, wanda da duk aka kira shi da sunan zai karɓa. Wadda na yi ta karanta ta, wasu mutane sun haddace ta da yawa, amma kuma suna dibin da ya ƙare. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta ahadu samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sannan can baya cikin tafsir na ba da wasu addu'o'i ko? Idan mutum ya tattara ire-iren waɗannan addu'o'in, ya nace ma waɗannan daruruwan, Allah ya sa ya dace da daren Lailatul Qadri, to kakashi ta yanke saka. In arziki yake nema ya samu, in ilimi yake nema ya samu, in wata ɗaukaka yake nema ya samu, in maganin wata cuta ce yake nema ya samu, in lahira yake nema ya samu. Duk wata buƙata da mutum ke nema, idan ya yi amfani da waɗannan ado cikin waɗannan daren, kuma Allah ya sa ya dace da daren Lailatul Qadri, to wallahi ya yi sa'a. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye wannan. Wane dare ne na Lailatul Qadri? Wannan malamai sun yi saɓani, wanda jumhur na malamai sun fi tafiya akan dare na 27, a ran 26 ga wata da ayi magariba 27 ta fara ko? Shine dare na 27 hatta matsala alfajiri, da na har zuwa huduwan alfijiri. An gane? Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matsala alfajiri. Wanda mala'ika Jibril da kaɓaki na mala'iku, taro ne na mala'iku waɗanda adadinsu bai saukowa ƙasa sai daidai wannan daren. Za su kama gogoriyo cikin ƙasa kamar yadda alhazai suke gogoriyo a wajen aikin hajji. Suna ta salati, suna zikiri, suna roƙon gafara da rahamar Allah ga wanda ya dace da wannan daren. Kana cewa rabbana atina fid dunya hasana, sai ka ji mala'ikun sun fi su miliyan 40 ko 50 sun ce amin, ya Allah ka karɓa mu wannan bawan. Wa fil akhirati hasana, su ci ya Allah ka bashi abin nan da yake roƙo. Wa qina azaban nar, su ci ya Allah tsare shi daga wuta, ya Allah shi da wuta ko labarin ta kada ya je ne kiyama.
Allahu Akbar.
Inda wasu malamai suna ganin a daren 29 ne, ran 28 da dare zuwa a wayi gari 29 ko?
Wasu suna ganin a'a, daren 25 ne, 24 da dare zuwa a wayi gari 25 ko? Wasu na ganin 20 da daren 23 ne, kenan daren 22, 22 da daddare zuwa gari ya waye 23 ko? Wasu na ganin dare 21. Idan ka ɗauki saɓanin na malamai, akwai waɗanda ke ganin ta ma 1 ga watan Ramadana. An fahimci wannan? Wasu na kallon ta kaza ga wata. Ko waɗanne malamai dai suna ta nasu ijtihadi da nasu ƙoƙari. To amma da za ka riƙi darrai guda biyu waɗanda suka fi ƙarfi, da zan ce maka ka kirdade ta dare 25 kenan, gobe da daddare ko? Gobe 24 da dare, kada ka bari idanunka su runtsa, kai ta roƙo Allah har gari ya waye 25. Menene hujjata? Na farko, hadisi nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce, ko kuma in ce hadisi hasan, yana cikin Sahihul Jami'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa littattafan da aka saukar daga sama, tun daga suhufu Ibrahim, Attaura, Injila ko? Ya lissafa wannan littafi an saukar da shi kaza ga wata, wannan littafi an saukar da shi kaza ga wata. Sai ce shi Ƙur'ani an saukar da shi 24 ga wata. 24 ga wata daren mi? Daren 25 kenan. Shi kuma Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, lalle mun saukar da shi a cikin dare na lailatul qadri. To kuma Annabi ya ce 24, wato daren 25 aka saukar da shi. Tunda ko ya faɗi, kuma Annabi la yantiqu anil hawa, ya ce lalle daren 25 aka saukar da Qur'ani. Shi ko Qur'ani ya ce daren da ko duk aka saukar da Qur'ani shine lailatul qadri. Kenan ta amfani da wannan ayar da wannan hadisi, idan mun haɗa, wani dare ne? Kaga Annabi ba ma tsaya ya ce ku yi kirdado ba, domin an ce yi kirdadon abu, ba an ce maka lalle akwai shi wannan wurin ba ko? Ka dai lalaba, akwai yiwuwar samuwar shi. Kama shi ne 25 ba a tsaya cewa ka yi kirdado ba, yanke hukunci aka yi. An gane? Dare 27 kuma sahabbai, akwai sahabban da ke, wasu sahabbai ma kamar su yi rantsuwa suna ganin cewa daren ne na 27. An fahimci wannan? Idan ka lissafa malaman musulunci aru aru sun taru, sun fi yawa, sun fi rinjaye waɗanda suka ɗauke shi daren 27, tare da hadisai da ke ta nuna dai ana dibin akwai yiwuwar samuwar lailatul qadri a cikin daren 27. Bisa ga wannan, kafi ba da ƙarfi ga waɗannan daren guda biyu. To shi Annabi ma ya kasance 10 na ƙarshen gabaki ɗaya yake ba ƙarfi. Idan sun kama yana ƙulla ɗamara ta, ya tsuke Zariya ta, bi ma'ana ya nisanci matan shi, ya tsayi ya ta sallah, ya ta ibadodi. Da kun ga bana saboda coronavirus da sauransu, masallatai a rufe suke ko? Kun ga ba a samun yin ƙiyamun Ramadan, wanda ba ƙaramar hasara ba ce gare mu. Ba zan so in tsawaita wata magana ba. Allah dai ya san masu gaskiya ko? Kuma Allah ya san menene gaskiya. Wanda ya cuci musulunci ko ya kyautar musulunci, Allah ya sani. To bisa ga wannan ka'idar, akwai ma hadisi, wani athari na Abdullahi bin Abbas, wanda ya ce yana bacci cikin dare sai an yi mafarki an ce mai tashi Abdullahi bin Abbas, wanda ba dare ne. Ya ce sai zabura, ko dai lalaba sai je ya miƙe haka, sai ga Annabi na ta sallah. Mun san matar Annabi ya Abdullahi bin Abbas ce ko? Ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin. An fahimta? Tana matsayin kamar uwa gare shi haka. Da haka yakan iya zuwa wurin ta ya kwana ko? An gane? So yakan zo gida Annabi yana ƙaramin, yana da ƙananan shekaru, ya zama ta ya kwana. Da shi suka yi sallah ta nafila ko? Har ya tsaye. Kun san ana sallah ta nafila akwai gefen da mamu ke tsayawa. Ina liman ke yi? Liman ya yi dama ko? Mamu ya tsaya ina?
Ya tsaya hagu ga liman, ko ba haka yake ba? Sai ya tsaya dama, sai manzo Allah ya mirgida kunnen shi haka, ya riƙo shi, sai ya maishe shi hagu. An fahimci wannan? Sannan annabi ya sallaci raka'a 12 tare da raka'a biyu na buɗe nafila, suka tashi 13 a cikin wannan daren. To a wannan daren dai ya yi mafarkin Lailatul Qadr, ya miƙe sai ga annabi na ta sallah. Da haka ko shi sai fara tunanin Lailatul Qadr ɗin nan fa yana nan cikin daren 25. To wasu malamai suka ce a'a, ai shi daren na Lailatul Qadr yawo yake yi. Yana iya faɗuwa 21 ga wata, yana iya faɗuwa da 3, yana iya faɗuwa da 5, yana iya faɗuwa da 7, yana iya faɗuwa da 9. Kowace shekara Allah yakan yi budget, sai ce to wannan shekarar Lailatul Qadr yana 27, wata shekara sai ce yana 25, wata shekara sai ce yana 23. An gane? Suka ce to shekarar da aka saukar da Alƙur'ani yana 25 ne, sai zan an saukar da shi dare na 25, amma yawo daren ke yi. Shi yasa za ka ga in ka bi hadisan, wasu hadisai ma in ka karanta su sai ka ce kai lalle lalle daren 21 ne. Idan ka karanta wasu sai ka ga a kai na 23 ne. Idan ka karanta wasu sai ka ce kai na 25 ne. Da annabi da sahabban shi sun taɓa mafarkin Lailatul Qadr cewa gashi suna sallah kuma cikin laka, kowannen su na aza goshi ne ga laka. Sai gashi daren 23 an tashi an yi ruwan sama, a rufin masallacin Annabi na ciyawa ne, ruwa na shiga. Don haka gashi suna aza kansu da gosunansu cikin laka. An fahimta? Don haka sai ka ce kai to tun da haka ne daren 23 ne. Kaga wasu hujjoji su ce maka 25, kaga wasu 27, wasu ka ce kai daren 29 ne. Suka ce don haka yawo yake yi. Tun da yawo yake yi, don haka game 10 na ƙarshen gaba ɗaya. In ka game su dole ne cikin ɗaya daga cikinsu ne. An fahimci wannan? Don haka dai akwai buƙatar mutum ya game 10 na ƙarshe ɗin kamar yadda annabi ke yi. To amma in ma har za ka ƙara kuzari, to ƙara shi ga daren 25 da daren 27. In ni aka ce in ƙara lalle guda ɗaya zan ƙara ma kuzari, na fi son in ƙara ga 25 ga baki ɗayansu. An fahimci wannan? Duk da yake jumhur na malamai sun fi tafiya akan dare na 27. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka sai a miƙe a yi ta yi, kuma a roƙi buƙatoci na alkhairi, zaman lafiya ga ƙasarmu da kwanciyar hankali, cutocin nan da muke fama da su. Sannan Yahudawa da suka samu dama ga duniya suna aikata abin da suka ga dama. Zan mu roƙi Allah ya ƙara ƙarfafa da addinin musulunci a namu lokaci. Sa'annan yunwa da talauci da sauran matsalolin rayuwa waɗanda suka yi muna katutu, zan mu roƙi Allah ya muna maganin su. An fahimta? Sannan mu roƙan mu kanmu alkhairi, mu roƙan mu kuma al'ummar musulmi alkhairi ga baki ɗaya. Kada ka yi roƙo ga kanka kai ɗai. Da yawa za ka yi roƙo ya zan Allah bai tashi karɓar roƙonka ba, amma saboda ka roƙi abin ga al'ummar musulmi, sai Allah maɗaukin sarki ya ji tausanka. An fahimci wannan? Sai Allah ya ji tausanka, sai ya karɓi addu'arka, ya biya mata ka buƙata, kuma ya biya abin nan da ka roƙa ma al'ummar musulmi gaba ɗaya. Sannan ya roƙa muna Allah waɗannan matsalolin da muke fama da su na saɓani da rikici na addini, Allah ya sassauta muna su, ya kuma gwada muna tafarki na gaskiya, kuma ya ba mu ikon ya aiki da shi. Dukkaninmu masu kurakurai ne ko? Akwai inda muke daidai, akwai inda muke muna bisa kuskure. To duk inda muke kuskure sai Allah ya gwada mana, ya haska mana mu gano kuskure ne, ya ce mana ga daidai, sai mu ɗauka. Fatan mu dai ya zama in mun gama wannan rayuwar ta duniya, in mutuwa ta zo muna, ya zama mu cika da imani, mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Sa'annan mu shiga kaburburan mu ko mu samu rahamar Allah a ciki, gobe kiyama mu shiga aljanna cikin sahun farko na mutane waɗanda suke shiga cikin aljannar. Sa'annan ga sauran buƙatoci nan na duniya muna gani, wanda ba su da aure suna buƙatar Allah ya taimaka musu su yi aure ko? Sa'annan waɗanda suke ba su da Abin ciyar da iyalinsu kuma Allah ya taimaka musu su ciyar da iyalinsu ko? Waɗanda iyalinsu suke da matsala ta tarbiyya don su roƙa Allah ya ba su tarbiyya. Ga dai matsaloli nan daban-daban waɗanda muke fama da su. Waɗanda suna zaman na auren ba su da zaman lafiya. An gane? Sai zaman ta mu roƙi Allah ya ba su zaman lafiya. An gane? Ga dai buƙatoci nan dai waɗanda mun san su, kowa da tashi buƙata, wani talauci ke fama, wani ciwo, wani menene, kowa ya roƙi abin da yake so. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To sai 'yan ƙananan dai tambayoyi a dunkule a taƙaice. Nan tambaya take, menene hukuncin wadda ta zubar da ciki sau biyu duk ɗan wata ɗaya ba tare da aure ba ko ba tare da sanin iyayenta ba? To wannan dai sai ta yi ta istighfari ko? Za ta yi ta istighfari saboda ba za a yi mata hukuncin ta yi kisan kai ba, domin yaro lokacin da yake wata ɗaya a cikin ciki ba a busa mishi rai ba. Inda an busa mishi rai sai a yi maganar kisan kai ko? To ba a busa mishi rai ba. Don haka sai ta yi ta istighfari, sannan wannan zinar ta daina aikata ta, bala'i ne mai girma take aikatawa. An gane? Bala'i ne mai girma take aikatawa. Idan bata tuba ba, ran da Allah ya tashi kama ta, zai mata kamun da ba za ta taɓa kucewa ba. Irin kamun nan da Bahaushe ke kira kamun turin bebe ko? In Allah ya tashi kama ta zai ɗaiɗaiɗai da ita. Wallahi duk da maƙiyinta sai ya zubar da hawaye a kanta, sai ta bashi tausayi. Don haka ta daina. An gane wannan? Duk da yake tana cewa to ai wance ta yi ta aikata abin da ta ga dama, komai bai faru gare ta ba. To ta yi wance lahira Allah ke son ya kama ta. Don haka kada ki so ki haɗa hanya da wance lahira. Da za ki haɗa hanya da ita da za ki ga bala'i. Domin wasu tun daga tashi yinin kiyama za su tashi da siffar 'yan wuta. Da ka dube su kaga 'yan wuta. Fuskokinsu su yi baƙi ƙirin kuma sun yi ƙura, suna cikin tashin hankali. Idanunsu sun buɗe sun yi jawur. So sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Don haka waɗanda suke aikata aiki na zina su yi ƙoƙari su bari, su tuba ga Allah, su nemi rangwamen Allah, sannan su je su yi ta istighfari, su yi ta istighfari, su yi ta aikata ayyuka na ƙwarai, domin kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na ganin sai mu ci gaba da karatunmu haka, sai kuma gobe mu ɗauki sababbin tambayoyi ko? Domin kada mu cinye lokacin da tambayoyi kurum. To sai ci gaba da tafsirinmu. Muna cikin tafsirin aya ta 164 a cikin wannan sura mai albarka ta Al-Baqara. Sura wadda Allah Maɗaukaki, a aya wadda Allah Maɗaukakin sarki yake mana bayanai game da wasu ayoyi ne waɗanda duk mai hankali ya tsaya ya yi dubi cikinsu ya kuma yi tuntuni cikinsu, to zai tabbatar da cewa Allah ɗaya ne, kuma babu wanda ya cancanci a bauta mafaci wannan Ubangijin. To mun ambaci cewa cikin halittar sammai da ƙasa, waqtilafil laili wan nahar, da saɓawa dare da yini ko? Cewa wanda ya tsaya ya lura ya yi tuntuni a cikinsu akwai aya. Na kawo ayoyi masu zurfi na harkar kimiyya waɗanda idan aka tsaya aka yi tuntuni aka yi lura da su za su karantar da mu irin ayoyin da ke ga Allah Maɗaukakin sarki a doron ƙasa, kuma abubuwa waɗanda suke nuna cewa lalle akwai Allah. Wanda ya kalli ƙasa ya je ya zagaya ya ga yadda Allah ya halicci duniya, ya kalli sammai ya ga yadda suke, ya shiga jirgi ya je ya yawo cikin sama ya ga yadda Allah ya halittu ne can cikin sama. Wannan in ya tsaya ya aje hankali ya san da cewa wannan ƙasar da waɗannan samman suna da mahalicci. Sa'annan wannan mahaliccin shi ya cancanta a bauta ma, ko bai kamata a mishi kishiya ba. So a nan idan muka duba cikin samman akwai wasu duwar wasu waɗanda su malaman kimiyya sun gane su, In ya kasance da yawa daga cikinmu ba mu sani, ba mu gane su ba ko ba mu san su ba. Sun yi amfani da na'ura ta telescope sun hango duwar wasu. Wasu duwar wasu ƙanana ne, wasu kuma manya-manyan duwar wasu ne, wanda girmansu wasu sun yi rabin wannan duniyar. Wani dutsen ya yi girman duniyar tamu gabaki ɗaya. Wani dutsen ya yi kwata ta duniyarmu. Wani dutsen da ya bugi duniyarmu da rabin mutane duka sun mutu. Kuma waɗannan duwar watsun suna da yawa. Mu mutane da ke tafiya a doron ƙasa ba mu fi su yawa ba. Suna nan a cikin sararin samaniya suna ta zagaye. Kuma gudu suke, wani dutse bai bugun wani dutse. Babu direba a cikinsu. Kadiba ka ga motoci akwai direba. An tsara motocin iyakacin tsari, an yi duk dabarun da ake yi ko domin kiyayewa da hatsari. Ga direba yana tuƙa motocin. Direbobi suna tuƙa motocin, su kansu suna iya nasu ƙoƙari ko? Amma kullum accident nawa ake recording a duniya yanzu? Accident nawa ake yi cikin duniya? To su a sararin da suke, sararin ya fi girman duniyar musu biliyan. Kuma duwar watsun gudu suke, ko ba irin gudu na wasa ba, sun fi motocinmu gudu, ko babu direban da ke tuƙa su, amma kuma duwatsun nan ba su karo da juna. Shin yana yi wa banza ta yi waɗannan duwar watsu? Kaga idan ka tsaya kai tunani, dole suna da mahalicci, wanda wannan mahalicci shi ke kula da su. Kadiba tsuntsaye waɗannan, tsuntsu fa haihuwar shi aka yi cikin daji ko? Wani bai ko taɓa shigowa gari ba. Amma wannan tsuntsun ya tashi ya tafiyan kilomitoci sama. Wa ya gwada mai hanya daga gari zuwa gari? Ya tashi je wani gari, kuma idan ya tashi ya sake dawowa garin da ya fito. Ya dawo bisa iccen nan da ya fito, abincin da ya samo ya zo ya kama ɗiyan shi ko? Ko ba mu ga tsuntsaye suna haka ba? Kai ko ɗan adam, jirgin sama dubi yadda aka ƙera shi. Aka yi lissafe-lissafe, aka yi menene, aka sa na'urori daban-daban. Tafe kake kana communication da airport ko? Sannan gabanin ka tuka jirgin nan, sai da ka je makaranta kai karatu. Aƙalla ko ga firamare da sakandare kawai ka ɓata shekara 12. Sannan ka je jami'a ka yi karatu na koyon harkan tuƙin jirgin sama. Makarantu ne na aviation, ka karanci harka ta pilot ko? Sannan idan ka zo tuƙin jirgin nan ma, ba kai kaɗai kake tuƙe shi ba. Ka yi karatu, sannan akwai na'urori da ke taimaka maka. Gabanin ka iya ɗaukar jirgi da wannan garin ka je da shi wancan gari. An fahimci wannan? To shi tsuntsu wanda yake cikin daji, bai zo firamare ba, bai zo sakandare ba, bai san komai ba, amma ya tashi ma wani tsuntsu, akwai migration birds waɗanda ke tashi da wani continent su zuwa wani continent. Suna iya tashi da Sokoto, ba su sauka ko ina sai Makka. Wa ya gwada musu hanyar zuwa Makka? Wa ya gwada musu yadda ake tafiya cikin sararin samaniya? Wace na'ura gare su? Duka waɗannan na'urorin babu. Wace airport ce suke communication da ita? Duka babu. Amma kai za ka ga an ce ai weather ba ta da kyau ko? Jirgi bai tashi. Amma tare da haka kuma tsuntsu na tashi. To kai ɗan adam ka je ka yi shekaru kana kwaikwayon waɗannan abubuwan, tsuntsu ya zo cikin daji bai koyi komai ba, bai zo makaranta ko ɗaya ba, ya tashi ya tai sama ya je ya yawo ya dawo. Ka dibi wajen landing da tsuntsu, da ka san kimiyyar da yake amfani da ita kamin ya sauka. Wani tsuntsu ma da nesa yake hange, babu telescope, babu wata na'ura ta hangen nesa. Yana yawo ya hango kifi na cikin ruwa, ya yi timing, ya yi calculation na distance tsakani ne da kifin, sannan ya yi calculation na speed da ya kamata ya tafi da shi. Speed is equals to distance all over time ko? Distance inda ya kamata ya yi calculation na speed inda ya kamata ya yi amfani da shi Kifin na kawowa yana kawowa, ya caɓe kifin sannan ya sake komawa. Wanda ɗan adam kai an baka jirgi an ce ka yi wannan da na'urorinka da komai ba za ka iya ba. So wannan duka yana nuna muna cewa fa duniyan nan fa ba ta samar da kanta a banza, sannan ba ta gudanar da kanta a banza. Gudun da rana ke yi da gudun da duniya ke yi, ranar nan fa ba dare ba ke gare ta cikinta ba, wuta ce kurum take ta ƙuna amma tana gudu kuma ta san hanyar da take tafiya, ba ta taɓa kauce ma hanyar ta ba da ɗai. Duniyoyin nan in ka gina su ba wata na'ura a cikinsu aje ba, ba su taɓa kauce ma hanyar su ba, inda suka saba bi nan suke bi. Sannan yadda suke biye da rana suna gewayenta, ɗan adam babu yadda za a yi ya iya jirgi da zai je jami'a ya yi karatu na shekara 10,000 ya dawo ba zai iya wannan tafiyan ba. A kai shi jami'a a sa professor su karantar da shi, a sa aljanu su karantar da shi, a ɗebi har ifritin minal jinni su taru su karantar da shi, ba zai iya wannan tafiyan ba. Duk da speed inda suke tafiya da shi abin ban tsoro ne. Sannan ga waɗannan duwar watsun su kuma suna cikin sama suna ta yawo. Dutse dai babu abin da ke cikin shi in ba dutse ba ko? Ba mutum cikin shi, ba wata na'ura cikin shi, ba komi. Amma kuma waɗannan duwar watsun yawo suke ta yi. Su kansu duwar watsun kala-kala ne. Akwai waɗanda suke kira asteroids, waɗanda suke suna zagaye ne. Akwai wani bagire da suke kira asteroid belt, wanda yana tsakanin duniyar Mars da kuma duniyar Jupiter. Nan ne mafi yawancinsu suke, suna ta zagaye kuma ba su karo da juna. Dutse ɗaya daga cikinsu da yake su ƙananan duwar watsu ne, zai iya kai daga nan kamar zuwa Legas faɗi ne, kuma ƙanana ne fa. Amma ana samun wanda faɗin shi daga nan zuwa Legas shine diameter nashi. An fahimta mulmulallu ne. Sannan in a aje shi a doron ƙasa, in ka diba sama za ka aza ya tokare ga sama, babu abin da ya tsawon shi duniya. In ka aje shi bisa doron ƙasa ka kalla, zai bi cikin giragizai ya wuce, don ya fi giragizai tsawo. Idan ka tsaya daidai girgije ka dubo ƙasa, abin da a sama ya fi wanda a ƙasa yawa na girma waɗannan duwar watsun, kuma yawo suke babu direba cikinsu, kuma gudu suka yi da speed wanda babu motar da ke da wannan speed, amma ko ba su taɓa karo da juna ba. Sa'annan akwai wasu duwar watsu da ake kira meteoroids. Akwai duwar watsu, akwai kuma na ƙarfa waɗanda su kansu suna cikin sama. Wani lokaci Allah yakan jefa ɗaya daga cikinsu ya faɗo ma wannan duniyar. Akwai manya, akwai ƙanana. Idan aljanu suka je sama suka yi satar jiko, idan suka dawo suna so su kawo wannan labarin ga bokaye, sai Allah ya jefe su da waɗannan meteoroids ɗin. Nau'i na meteoroids wanda ake kira meteors, da su ake jifar su, waɗanda wasu ke kira shooting stars. Za ka ga can cikin dare za ka ga wata wuta ta wuce wata yula ko? To akwai manyansu. Lokacin da duk 'yan adam suke saɓon Allah, to Allah yakan jefa irin waɗannan manyan. A shekara ta 2013, 15 ga watan Fabrairu, wani gari a cikin ƙasar Rasha, Allah Maɗaukakin Sarki ya jefo ƙato daga cikin waɗannan waɗanda ake kira meteorites, wanda in ya zo bala'i ne. Abin da ya kashe mutum 500,000 suka mutu kai tsaye, domin yana da tsananin zafi sosai da sosai. Sa'an nan idan ya zo da mugun gudu yake zuwa, zai zo da gudu wanda cikin awa ɗaya yana iya tafiya kilomita 72,000, wanda kenan ga yadda tsarin gudu ne yake cikin wuraren abin da bai kai kamar minti 3 ba, Da nan Sokoto in ka sake shi yana iya kai Saudi Arabia cikin minti 3 saboda tsananin gudu ne. So haka zai zo ya bugi ƙasa. Da ya shigo cikin atmosphere zai wace ya generate wani irin zafi wanda idan ya faɗi, duk gurin da ya faɗi ya akwai ƙarfe wurin nan zai narke. Za ka ga motoci sun koma kamar ruwa sun narke. Za ka ga duwar wasu su ma duka sun nan narke wannan gurin. In akwai ƙaton dutsen da ya yi rabin Sokoto zai narke kuma ruwa ya caye. To ina ga rayuwa a wannan ƙasar, abinda gidaje da gine-gine guda 7,200 suka roshe ga baki ɗayansu saboda faɗuwar shi. Sa'an wani abin ban tsoro game da shi, Allah yakan sako shi lokaci bayan lokaci da duk ana saba mishi yakan sako shi. Akwai wanda ake sakowa wuraren shekaru 86 ne, bayan ƙone shekaru 86 haka ake sako shi sai ya faɗo. Kuma za a zaɓi wani guri daga cikin wuraren da ake saɓon Allah, ko kuma Allah ya zaɓi wani daji ya sako shi. Yana matsayin warning da kuma gargaɗi ga mutane cewa fa a kiyaye. To wannan wanda ya sauko a ƙasar Rasha da suka auna, kaga Amerika da ire-irenta suna bugun gaba, suna alfaharin da suna da nukiliya ko? Suna da nukiliya bomb, wanda waɗannan nukiliya bomb suna ganin suna iya tarwatsa kowace ƙasa ta duniya da su. To sai Allah ya gwada musu cikin sama yana da dutse guda wanda in an ɗauko shi ya fi nukiliya bomb ɗinsu baki ɗaya. United States ta taɓa jefa bomb a Hiroshima da Nagasaki ko? Ƙasar Japan. To wannan dutsen ko cikin meteorites ɗin ƙarami ne, ba babba ba ne, amma da ya faɗo a ƙasar Rasha, da aka auna irin zafi da bala'in da ya zo da shi da tururin da ya zo da shi, zai kai matsayin a halba nukiliya bomb irin nan Nagasaki da Hiroshima wanda Amerika ta halba, wanda take alfahari duk duniya ba wanda ya taɓa halba nukiliya bomb in ba su ba. To wannan ɗan dutsen ƙwara ɗaya da ya faɗo, wanda Allah na da billions ne can cikin sama, ƙwara ɗaya da ya faɗo ya kai bomb ɗin nan guda 30.
Allahu Akbar.
Akwai wani nau'in bomb wanda suke kira trinitrotoluene, TNT, wanda zai kai girman irin wannan bom guda 460. To Allah na da dubbansa cikin sama. Don haka Amerika ko Ingila ko Germany ko Faransa ko mecece ma dai, in ma akwai Ifiritaniya, ƙasar Ifiritai ko? To da dutse ɗaya Allah ya sai gama da su. Duk ƙarfin da suka mallaka, da dutse ƙwara ɗaya Allah na gamawa da su idan ya tashi halakar da su. Kuma duwar watsun na yana da su ba su da iyaka cikin sama, ba za ka iya lissafa su ba. Da za ka ɗauki solar system ɗinmu, ka fita solar system ɗinmu ka shiga wani solar system, ka lalabe irin waɗannan duwar watsun, da ka shiga aiki. Da za ka ga duwar watsun da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta sun fi mutanen da ke duniya yawa. Da za a ɗauki dutsen da ya girman duniyar waɗanda a can outside our solar system, a rarraba mana, kowa a bashi dutse mai girman duniyar nan guda 1000, ba a ma gane an fara an ɗibe su, ko gane ba a yi an ɗibe su. A ba ko na ɗan adam guda 1000 ko a ba ko na ɗan adam guda biliyan, wallahi ba a ko gane an taɓa su. To Allah ya halicce su. Don haka ɗaya kai ɗan adam awa da za ka iya cewa ka ja da Allah. To duka waɗannan duwar watsun su halicci kansu, sannan su koya ma kansu driving, suna yawo da speed 720, 72,000 kilometers per hour. Mota duk gudunta ta wuce ta yi gudun 400 kilometers per hour.
Duk gudun mota da bala'in ta bata kilomita 400 ga awa. Duk gudun jirgi babu jirgin da ka wuce kilomita 10,000 ga awa. An gane? To ita kilomita 72,000 waɗannan duwar watsun ka tafiya da su kowace awa. Don haka ka kalli waɗannan halittun na Allah, za su nuna maka girman Allah da buwaya ta yi. Ka san da cewa lalle Allah mabuwayi ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal fulkin lati tajri fil bahari bima yanfa'un nasa. Haka ma daga cikin ayoyin ga masu hankali akwai jirage allati tajri fil bahari, waɗanda suke tafiya a cikin tekuna, bima yanfa'un nasa, da abin da mutane suke amfana da shi. Da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci duniya, kasa ta uku yayi, ya ce kashi biyu duka ruwa ne, kashi ɗaya shine inda ƙasa take, inda mutane suke rayuwa. Sannan kashin ga ɗaya inda mutane ke rayuwa kuma ya sake ya kakkasa shi kashi-kashi har zuwa kusan kashi shida, da ma ƙananan kaso-kaso, 'yan ƙanana-ƙanana waɗanda suke masu yawa, waɗanda ake kira island. Ya fitar da Asia da Europe matsayin kashi guda ko? Sannan ya fitar da Africa matsayin kashi ɗaya. Ya fitar da South America da North America matsayin kashi biyu ko? Saboda ɗan inda ya haɗa su ɗan wuri ne ɗan ƙarami, ya hanya ce ya kwararo haka. Don haka idan ana son a yi tafiye-tafiye tsakanin waɗannan guraren, dole sai an shiga cikin ruwa. Don haka ɗan adam yana da buƙatar ya ɗauki kayayyaki cikin ruwa ya tafi da su daga guri kaza zuwa guri kaza. Ba yanda za a yi ka ɗauko abu daga South America ko North America ka shigo da shi Afirka ba ta ruwa ba ko? Musamman a lokacin da babu jirgin sama. Sannan jirgin sama bai ɗaukar kayan nauyi idan ana magana jirgin ruwa. A cikin jirgin ruwa sai a sa jirgin sama guda 30, guda 100 ma sai a ɗauko su. Balle duka abin da shi jirgin na sama zai ɗauko, abin jirgin ma sai a sa shi ciki guda 100 a ɗauke su cikin jirgin ruwa a yi tafiya da su. To gabanin a samar da jirgin sama, wanda jirgin sama an fara samar da shi na shekara 700 da suka wuce, shekara 100 da shekara 7. To gabanin shekara 100 da shekara 7 babu jirgin sama gaba ɗaya. To duk zaman da ɗan adam ya yi, ta wace hanya ne ke ɗauka kaya da America ya shigo da su Europe ko Asia, ko da America ya shigo da su Africa, ko da Africa ya je da su Australia, ko da Australia ya je Antarctica? Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya kakkasa mu ya zam akwai ruwa tsakaninmu, kuma ruwa masu tsananin yawa waɗanda babu yadda za a yi ka tsallaka su, ka ce ka yi iyo cikinsu ka tsallaka su, ba yadda za a yi. Akwai ruwa guda waɗanda ake kira Pacific Ocean, tekun Pacific. An gane? Wannan teku da za ka ɗauki inda mutane suke zaune duniya duka tsumbula cike na nutsewa. Ka ɗauki Afirka, ka haɗa ta da Asia da Europe, ka haɗa ta da Australia, ka haɗa ta da South America da North America, ka dunkule su ka jefa cikin Pacific Ocean, duk suna nutsewa.
Allahu Akbar.
Teku ɗaya ne. To balle a yi magana ka ɗauki Najeriya ka jefa ciki. Ai ƙwalamaci ita Najeriya a ciki ne ko?
Na'am.
Don haka akwai irin wannan tekun na Pacific, akwai teku na Atlantic wanda shi na biyo ta Lagos, wanda in ka ɗauki irin Najeriya ma ka jefa ciki, ai ba a ko san ka jefa ta ba. Ba a ko san ka jefa Najeriya ba ma. Wanda ba mamaki ma a samu wani dutse tsibiri can island wanda ya fi Najeriya girma cikin wannan tekun, wanda mutane ba su ko san da shi ba. Sannan akwai tekun Indian Ocean, shi ma yana daga cikin maye-mayen tekunan duniya. Sannan akwai irin su Arctic Ocean da Antarctic Ocean. Ba a magana irin su tekun Maliya. Tekun Maliya nan wasa ce. Wasan yara ce idan ka ce tekun Maliya ka ɗauka waɗannan tekun da nake lissafi. Wallahi in ka ɗibi Maliya ka kwashi ruwan da suka yi yawan na tekun Maliya cikin Atlantic Ocean, ba a ko sa an ɗebe su ba.
Allahu Akbar.
Sannan idan ka ɗebi tekun Maliya na Red Sea ka jefa shi cikin Pacific Ocean, ai wasan yare ce kawai kake yi. To ka dibi ko girman tekun Maliya, wanda tekun Maliya in yi ambaliya sai ya ce Najeriya da Nijar ga baki ɗaya cikin minti nawa. So waɗannan tekunan kuma ga zurfi. Wani teku ai gwamma ka taka da nan ka je Mafara da ka taka da sama ne ka ce kana son ka cimma ƙasa ne. Ga matuƙar zurfi, akwai inda duk da haske babu. A lokacin da muka yi karatu game da ƙissar Annabi Yunus ko? Na yi bayanin mataki-mataki na teku can ƙasa, ka yi tafiya can ƙasa kilomitoci na masu yawa. To ya za a yi ɗan adam ya iya haurowa cikin irin waɗannan ruwan? Ga dabbobi da halittu da dama ciki. Akwai kifi wanda sai ya haɗa irin wannan motar guda biyar ma bai san ya haɗe ba. ‘Yan wannan ƙananan motoci da muke da su sai ya haɗa biyar. Kullum abincin da yake ci ba zai kasa giwa bakwai ba. Kullum abin da yake ci. Sahaba Annabi sun gan shi ko? Muna da hadisi. Lokacin da Annabi ya aike su, guzurinsu ya ƙare. Dabara duka ta ƙare. Suna tsaye bakin teku sai suka je faɗuwar wani abu bim. Ko da suka biwa suka ga kifi. Wanda a cikin hadisin sun kira kifin da suna ambar. Suka riƙa ɗiban nama wannan kifin suna dafawa. Sahabban suka ce cikin ijiyar kifin sai mutum ya shiga da bokiti ne, ya yi tsaye cikin ido yana ta kwalfan mai, yana miƙowa. Cikin ido kake tsaye da kai da ɗan bokitinka ko guganka, kana ɗiban mai kana sawa kana zuruwa, na ƙasa na riƙawa. A wazun kifin ƙaya, ya ce sai su ɗauki ƙaya sai su aje ta haka. Wannan gefen nata ya taɓi ƙasa, wannan gefen nata ya taɓi ƙasa, sai ta yi kamar ƙofa ko? Suka ce mutum ya haura ƙumi ya bi cikin ƙofar ya wuce.
Allahu Akbar.
So mu kalla mu gani ga irin waɗannan halittun da halittun da ba mu sani ba. Halittun da suke cikin ruwa sun fi waɗanda suke ƙasa yawa. Kusan duk abin da ka sani ƙasa akwai wanda yake kama da shi a cikin ruwa, kuma har da ƙari. Su ya ɗan adam zai bi cikin waɗannan ruwan ya wuce? To sai Allah ya ba mu kimiyya da ilimi, muka riƙa ƙera jiragen ruwa. To ana jirgi na fata, har aka koma jirgi na icce. Tarihi ne mai tsawo. Daga jirgin fata aka dawo jirgin icce da kataki ne, har aka dawo na ƙarfe ko? Ruwan nan idan ka ɗauki dutse ka jefa sai ya nutse, ko kuma kai idan ka je ka faɗa sai ka nutse ko? Amma ga jirgin sama, jirgin ƙasa nan, jirgin ruwa nan ya fi ka nauyi. An zuba jirgin ƙasa ciki, an zuba jirgin ruwa ciki, an zuba kayayyaki ciki, an lodo kuma ya yi tafiya saman ruwa. Kun ga sai horewa ta Ubangiji. Akwai abin da suke kira density. Su masu ƙera jirage sai sun kula da density, mass over volume. Kimiyya ce mai zaman kanta wadda an koya maka ita da kai tsaye za ka iya ta. Duka abin da density ne is less than 1 yana iya yawo sama ruwa. Abin da duk density ne is greater than 1 nutsewa zai yi. To shi jirgi density ne is less than 1, in za ka gina shi kwakware shi za ka yi, sai ai mass nauyi ne over volume ne. Filin da a ciki cike yake da iska, iska ko bai da nauyi. Don haka idan ba a saki fili inda iska ya cika ba, in ba a ba iska fili mai yawa ciki ba, nutsewa zai yi. Sa'annan sai an kula da Archimedes principle. Wani malamin mathematics ne Archimedes wanda ya fitar da wannan principle ɗin. Principle na flotation ya ce akwai wani abu da ake kira buoyancy force ko kuma mu ce upthrust. Ce za a auna upthrust, za a auna load.
Idan sun kai balancing, to jirgi zai yi tsaye saman ruwa. Idan ko suka kasa balancing, jirgi zai nutse cikin ruwa. Ga dai bincike-bincike nan masu yawa game da wannan. To Allah ya halicci waɗannan tekunan da abin da ke cikinsu. Sa'an nan ya ba mu ikon mu ƙirƙira jirage, mu yi sati, mu yi wata muna musu lodi. Sa'an nan mu zuba cikin waɗannan ruwan mai tafiya. Mu tashi daga wani yanki na duniya zuwa wani yanki mai tsawo. Muna tafiya cikin ruwa, mu yi wata 2 muna tafiya cikin ruwa, ba mu ɓata ba kuma. Lokacin da babu na'ura, babu wasu abubuwa, ya ake daga wani guri a yi tafiya a kai wani guri? Kun ga abu na mai wuya ko? Tunda duk da alƙibla ake so wannan lokacin sai an wahala wajen samunta. Sai an biɗi wasu kara, guda mai taki ƙafa 3, guda mai taki ƙafa 4, da yanguntattaken kara, sai an yi ne ana biɗa alƙibla. Masallaci yayin gina sai an yi ne ana neman alƙibla shi. Wannan method ɗin akwai yadda ake yin shi. Za mu yi amfani da inuwa, mu riƙa soka 'yan ƙananan kara, mu ba da awa ko wani lokaci mai ɗan tsawo, mu sake sokawa har sai mun fitar da nan na za mu fitar da exactly north da exactly east, wanda ko compass kasa ba ta fitar da shi daidai kamar yadda wannan ke fitarwa.
Allahu Akbar.
So sai an yi ne ana biɗan alƙibla. To amma kuma ɗan adam ya su Kano da America ya zo har India. Mazauna America asalin su ai mutanen Indiya ne suka shiga ruwa suka je can America. Ko da suka zo sun iske daji fallau ba kowa. Su ne mazauna America na farko, Red Indians. Tarihi ne mai tsawo da baya ne ai waɗannan suka zo suka mamaye su, suka ci su. Sa ka ɗauka tarihi har ka kawo zuwa ga su George Washington, ka jawo shi har ka kawo wannan lokacin. Tarihi ne mai tsawo. To duka waɗannan ayoyi ne na Allah, waɗanda in ka tsaya ka kalle su sun ishe ka su kasance maka aya. Lokacin yayi? To ana gwada mini lokaci tun ɗazu. Insha Allahu ta'ala sai zuwa gobe za mu ɗauki ruwan sama. Da mun zo directly insha Allah za mu fara da ruwan sama. Su ko mu ji abubuwan da ke cikin ruwan sama da ayoyin Allah waɗanda ke ciki, waɗanda ke nuna mana mu bauta ma Allah. Duk da yake ga tekun akwai hukunce-hukuncen musulunci da ya kamata mu sani, ba mamaki mu faru su sannan mu je zuwa ga ruwan sama ɗin. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ya Allah, ina roƙonka ka tsare mu daga sharrin wannan mugunyar cutar ta coronavirus wadda ta addabi duniya. Ya Allah, ka gwada mana baya gare ta. Ya Allah, ka gwada mana an buɗe masallacin Ka'aba kamar yadda aka saba, kowa ya je ta ibada shi. Ka gwada mana masallacin Annabi an buɗa shi, an ci gaba da ibadodi kamar yadda aka saba. Da sauran masallatai mu ko ina a faɗin duniya waɗanda aka rufe. Ya Allah, waɗanda suka kamu da wannan ciwon, ina roƙonka ya Allah ka ba su lafiya. Mu da ba mu kamu ba, ya Allah ka sa mana shinge tsakaninmu da ita. Ya Allah, kai muna garkuwa tsakaninmu da ita. Ya Allah, ka tsare mu tsakaninmu da ita da sauran cututtuka da gabaki ɗaya. Waɗanda suka mutu cikin wannan ciwon da sauran cututtuka daban-daban, ya Allah ka gafarta musu. Waɗanda suka yi shahada cikinsu, ya Allah ka karɓi shahadarsu. Waɗanda ma ba su yi shahada ba, ya Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka sa aljanna firdausu ce makomarsu. Mu kuma in tamu ta zo, ya Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Iyayenmu da kakanninmu tun lokacin Annabi Adam har zuwa yau, Allah ka gafarta musu. Allah ka haɗa mu da su baki ɗaya a cikin aljanna a fada Annabi sallallahu alaihi wasallam muna fira. Ya Allah ka haɗa mu a fada Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna tare da su Annabi Ibrahim, su Abubakar As-Siddiq al-Akbar muna fira. Ya Allah ka haɗa mu da su. Ya Allah ka tsare mu daga dukkanin wani mai nufin mu da wani shari da wani bala'i da wata makida. Ya Allah ka tsare mu daga sharrinsu. Ya Allah ka tsare mu daga sharrinsu. Waɗannan masu satar mutane su yi garkuwa da su da masu kisan mutane babu ji babu gani babu wani dalili, ya Allah ka tsare mu daga sharrinsu. Allah ka tsare mu. Ya Allah ka tsare mu.
Ya Allah, ka zubo muna arzikin ka zubowa. Ya Allah, ka wadata mu. Ya Allah, ka wadata mu. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin garuruwanmu da biranenmu. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin garuruwanmu da biranenmu. Ya Allah, ka biya muna dukkanin bukatocinmu na alkhairi. Masu mata cikinmu, ya Allah, ka ba su zaman lafiya. Ya Allah, ka ba su abin ɗaukar ɗawainiya. Ya Allah, ka ba su haƙurin zama da juna. Waɗanda ba su da matar, ya Allah, ka ba su. Mata waɗanda ba su da miji, ya Allah, ka ba su. Ya Allah, ka ba su na alkhairi. Ya Allah, ka ba su na alkhairi waɗanda zama na dindindim ne sai mutuwa. Ya Allah, ka sa zaman su sai mutuwa. Zawarin nan mu, ya Allah, ka ba su mazaja aure. Ya Allah, ka biya mana dukkanin bukatocinmu na alkhairi. Ya Allah, ka biya mana dukkanin bukatocinmu na alkhairi. Ka kuranye muna dukkanin shari. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.